Ƙasar Isra'ila ta taƙaita shiga da kayan agaji zuwa Gaza. Wannan al'amari me yake nufi? Isra'ila ta sanar da za ta rage yawan motoci masu kawo agaji zuwa Gaza daga adadin da aka amince da shi daga 600 a rana zuwa kusan motoci 300 kacal a rana. Tare da haramta shigar da fetur da kuma gas, sai dai abin da ake kira wato mabuɗin buƙatun jin ƙai, wato essential humanitarian infrastructure. Wannan kuma mataki da aka bayyana shi a matsayin martani na jinkirin dawo da gawarwakin wasu fursunoni da ƙasar Isra'ila take iƙirarin Hamas ta yi alƙawarin mayarwa, bata kuma dawo da su ba. Me wannan ke nufi a fili? Raguwan motoci daga 600 zuwa 300 a rana zai rage aikin rarraba abinci da magunguna da kuma sauran kayan agaji da ake buƙata a cikin gaggawa, musamman ma a yankunan da ya zamana cewa al'amarin ya fi ta'azzara, yayin da kuma ke kai kan kai farmaki a wasu yankuna, inda kayan abinci da magani suka shiga hannun wasu mutane waɗanda aka kira su a matsayin 'yan bindiga, wanda kuma daga baya al'amarin ya rikide zuwa wani iri daban. Haka kuma wato hana man fetur da gas shiga kan kuma wato zai lalata tasirin samar da ruwa da ɓangaren kiwon lafiya, yayin da janareto ake amfani da su a wajen sassa da dama na aikin likitoci, yayin da sola da wutar lantarki suka daɗe da lalacewa. Wannan yunƙuri dai gagarumin matsala ce kuma gagarumin al'amari ne, yayin da yarjejeniya an riga da an daɗe da cin mata kuma an saka hannu, to kuma gashi yanzu an fara ƙoƙarin karyawa, yayin da suka ce su ma ba a dawo musu da adadin gawawwaki da suka ce a dawo musu. Da yadda Isra'ila ta bayar, wannan ya kasance wani martani ga duniya, yayin da Isra'ila ta ce matakin nata domin matsa ma Hamas lamba saboda sun kasa kammala dawo da gawarwaki kamar yadda aka tsara. Amma kuma hukumar agaji da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗi cewa ko da a taƙaice ne ana iya taƙaita agajin, to zai iya haifar da ƙarin wahala mai girma ga fararen hula, musamman ɓangaren yara, tsofi da kuma marasa galihu. Suna cewa wannan zai iya lalata yunƙurin farfaɗo da tsarin abinci da kuma kawo tsarin yunwa na ƙoƙarin rage ta da kuma daƙile ta a wannan yanki. Yayin da hukumomin agaji suka yi kira da a buɗe iyakoki, musamman Rafah, domin tura kayan abinci da sauri zuwa sassa da dama a cikin yankin. Rage wannan agaji dai zai kawo cikas ga mutane, yayin da zai iya haifar da wani rikici da kuma ɓangaren tambayoyi a zukatan mutane da kuma al'ummar duniya, domin kare rayukan fararen hula daga kuma ƙa'idojin jin ƙai da aka shar'anta kuma aka saka hannu na ƙasa da ƙasa. Yayin da hukumar jin ƙai da ƙasashe da ke ba da tallafin za su ƙara matsawa domin ganin an samu wannan cikakkiyar dama ta shigo da kaya domin neman mafita ta ɓangaren diflomasiya. Idan har wannan ɓangarori suka ci gaba da rikici akan sharuɗan mai da gawarwaki, wanda ita Isra'ilan take ikirari da a riƙe mata wannan gawarwaki saboda ta samu lasisin dakatar da wannan kayan agaji, wanda daga 600, daga motoci 600 zuwa motoci 300, kuma za a hana shigar da gas da kuma wato wasu abubuwa. Shin 'yan uwa, da gasken ne ba a ba da wannan gawawwaki ba, ko kuma Isra'ila dai tana nema ta dawo da hannun agogo baya ne, ko dai tsugune bata ƙare ba ne, yayin da kwata-kwata yau ba wuce kwana 4 zuwa 3 ba, a ce kwana 4 ma ga baki ɗaya da daidaita wannan al'amura, ana murna al'amari ya ƙare, gashi yanzu ta yi wannan sanarwa? Shin Hamas za su zira ido ya zamana cewa an dakatar da kayan agajin nan ba tare da sun yi wani farmaki ko wani yunƙuri ba? To ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.